Cewar yau cinye jami'in Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya Excellency, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
Kamar da kake gani, Excellency, akwai kafafen labarai akalla guda bakwai. Dukkaninsu kuma bayan kai tsaye a rediyo suna gabatarwa a shafukansu na sada zumunta. Kuma muna sai aka munna nasarar da Allah ya bayar a wannan lokaci. Sannan kuma a madadin haka dukkaninsu muna maka albishir cewar kowanne ya zo akan zero budget don ya taya ka murna. Ba wanda aka ba kowa naira ɗaya a cikin nan, kowa dan Allah dan Annabi zo ya taya ka murna. Excellency, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
Kai tsaye, Excellency, yau Ubangiji wani sarki ya saka wannan buri da ake ta fata Allah ya kawo Kano, Allah ya kawo ya kake ji?
Na farko ina son fara da godiya ga Allah, kuma in gode wa jama'ar jihar Kano da ma na Najeriya gabaki ɗaya, har da ma 'yan uwanmu masoya 'yan Kwankwasiya da suka zo daga ƙasashe daban-daban a wannan duniya tamu, musamman waɗanda suka zo daga nan ƙasashen Afirka. Muna gode musu, kuma muna daɗa godiya ga Allah da ya bamu wannan dama ta ganin wannan rana, wanda yanzu saura 'yan mintuna, awa ɗaya da kusan dai ƙasa da awa 2, cikin yarda Allah mu shiga 29 ga watan 5 shekara ta 2020, ranar da cikin yarda Allah za a rantsar da wannan shugabanni namu a matsayin gwamna da mataimakin gwamna a wannan jiha tamu. Saboda haka farin ciki na da farin cikin al'umma jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiya da 'yan kishin ƙasa da sauran al'umma na gari, Allah kaɗai san iyakarsa. Muna bibiya a social media, a yanar gizo, muna ganin irin abin da matasa suke yi wajen shirye-shirye na wannan rana, wajen kayan sawa. Ina da labari a yau ɗin nan da yawa an nemi fararen kaya, yadi da za a saya a ɗinka, babu. Haka huluna jajaye sun yi ƙaranci a jihar Kano, wasu ma sun tafi maƙotanmu don su je su so wannan kaya gobe su sa. Saboda haka yau wannan jajibere muna godiya ga Allah. Gobe take da sallar mu ta siyasa a wannan jiha. Wasu suna son wa'annan shugabanni saboda sun san mutane ne masu daraja waɗanda za su kawo ci gaba. Wasu kuma ma ƙiyayyar abubuwa, musamman halayyar wannan gwamnati da ta Allah ya kawo a wannan jiha ne yasa suke farin ciki. To kuma dai yaya ne, alhamdulillahi, mafiya yawan mutanen jihar Kano, kai zaɓen jihar Kano fa ba wai zaɓe ne da aka yi shi na jihar Kano kaɗai ba ko na Najeriya. Gaskiya akwai ƙasashe da yawa, musamman maƙotan nan namu irin su Nijar, wanda shugabanninsu sun zo da ministoci da sauransu duk suna nan, haka Kamaru, haka Chadi, haka kuna gani yanzu manyan masu sarauta sun zo daga Ghana, haka daga gurare daban-daban waɗanda suka shigo, musamman kuma 'yan Kwankwasiyan mu waɗanda suke Saudi Arabia da sauran ƙasashe na Europe da America, waɗanda duka da Allah ya shigo da su cikin wannan jiha tamu, nufin cewar in Allah ya yarda gobe za su halarci wannan taro. Saboda haka amsar tambayar ka dai ita ce ina cikin farin ciki, ina cikin jin daɗi da Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, muka samu haɗin kan al'umma, muka cire wa'annan mutane wa'anda suka addabi jama'a shekarar nan 8, suka azabtar da mutane. A cikin 8 ɗin nan ni kaina shekara ta 3.5 a matsayin gwamnati ba ta son shigo jihar Kano, ko ban shigo ɗin ba, da sauran abubuwa waɗanda suka yi na gallazawa al'umma wanda babu iyaka ko ba za su iya lissafuwa ba. Alhamdulillahi, yanzu dai aka iya cewa ƙarya ta ƙare, gaskiya gobe Allah ya za ta yawaita a jihar Kano.
Kabara.
To ranka yaɗe, a daidai wannan lokacin watakila da kamar yadda kai bayani, a 'yan awanni ya rage a Abba Gida Gida ya shiga ainihin gidan gwamnatin jihar Kano. To.
Akwai ƙalubale mai girman gaske watakila da ake tunanin shine abin da za ku fara karo da shi. Na farko, ana ganin cewa kaman Abban nan da aka zaɓa a matsayin gwamna, kamar wasu ma suna baza suna cewa Kwankwaso kawai aka zaɓa, kana daga gefe kai za ka dinga juya shi. To amma me kake so ka tabbatarwa da al'umma dangane da wannan abin da suke ta tunani a gari?
To, ina zaton yawancin da mutanen da suke faɗan wannan magana ce ta maƙiya, kuma magana ta mutane gashi nan suna ta yi, wasu ma suna cewa kafin a rantsar za a ɓata, wasu ma suna cewa ba za a rantsar ba, wasu suna ta faɗan maganganu iri-iri. Alhamdulillah, duka gashi lokaci ya zo, kuma ai mu tafiyar mu gabaki ɗaya ai ƙungiya ce. Duk wanda ya zaɓe mu ya zaɓi tsarinmu, ya zaɓi aƙidanmu, ya zaɓi irin abubuwan da muka yi a baya yake so a zo a maimaita, domin a haka aka yi kamfen. Kuma ko na ce wani abu ko ban ce wani abu ba, wannan mutane cikin yarda Allah har yanzu ɗin nan suna nan akan layin cewa za su kawo gyara fasalin irin abubuwan da muka yi. Waɗansu guraren ma da na duba kundinsu na gama za a iya ma samun ƙare-ƙare a kai. Ban ga wani guri da aka ce a cikin program ɗinmu da muka yi suka ce su ba sa so su yi ba, duk da suna da damar da su faɗi ra'ayinsu a lokacin da yawa da muka zauna da su wajen saita wannan tafiya tamu ta jihar Kano. Saboda haka wannan magana kar ka bar kar ka damu da su. Mutane ne ga su nan makiya, musamman wa'annan mutanen wanda suka riga suka ruɗe suka haukace. Dama shugaban nasu mu a matsayin mahaukaci muka ɗauke shi, domin in ka tambaya menene mahaukaci a gurinmu, mahaukaci shine wanda bai san masoyansa ba, bai san su waye maƙiyansa ba, shi kansa ma wata rana yi a matsayin yana son kansa, wani lokaci ya ɗauki wuƙa ma ya sa kansa a matsayin hauka. To duk wannan abubuwa ne waɗanda muka gani a wannan jiha cikin shekara 8. Amma alhamdulillahi, wannan gwamnati kamar inda duka masoyanta suke faɗa shine za a yi gwamnati wacce take mai tsafta, mai hankali. Duka irin abubuwan nan da muka gani na zalunci, na kwashe kayan mutane a sayar da su, na yin abubuwa waɗanda suke marasa kyau, yau gashi nan matasanmu ko ina sai shaye-shaye, matasanmu gashi nan ko ina sai ka ji an karkashe mutane. Jiya jiya na ake gaya min irin mutanen da aka karkashe a cikin garin nan akan waya. Yara sai su ɗauki wuƙa su tare mata, su tare maza kan wani ɗan abin da bai kai ya kawo ba, su sa musu a jikinsu. Duk wannan abubuwa ne wanda ke Allah ya yarda daga gobe na tabbata mutanen Kano za su kwana farin ciki, domin gwamnan Kano, sabon gwamna, yana da tsare-tsare masu kyau wanda ni har ma na duba na hango irin abubuwan da watakila gobe zai yi magana a kai, wanda kuma na tabbata duk wani ɗan kishin ƙasa da yake wannan jiha, masoyin jihar Kano, zai yi farin ciki, zai yi murna cewar Kano za ta sake dawowa sabuwa in Allah ya yarda. Irin aikace-aikacen da muka haɗu muka yi, na ce muka haɗu muka yi, ina magana da shi kansa Abban a matsayin kwamishina na aikace-aikace, da shi kansa Comrade a matsayin kwamishina na chief of staff a wannan lokaci, muna cewa kwamishina
gidan gwamnati.
Na gidan gwamnati. Duk wannan abubuwa ne wanda duk tare aka yi da su, sun san yadda aka tsaya, sun san yadda za a tashi, kuma sun san yadda mutanen da suka zo suka yi shirme har mutanen Kano suka yi fatali da su, wanda na tabbata duk inda suke a halin yanzu, duk kuɗin da suka ɗiba na al'umma, duka abubuwan da suka yi na rashin mutunci a jihar Kano, yau ɗin na tabbata dukkaninsu za su kwana da bakin ciki, domin da yadda suka nuna mutanen Kano kiyayya, to ko mutanen Kano sun nuna musu sun gane makiya ne su, Kuma sun ɗauki mataki a kansu.
Aliyu.
Kuma mu muna godiya ga Allah da Allah ya bamu wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya, Allah ya bamu wannan jam'iyya tamu ta NNPP, wanda watakila ba dan wannan tsari ba da jihar Kano za ta ci gaba da zama a cikin wannan masifa.
Har zuwa wani lokaci.
Mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda Kabara ya yi tambaya cewar akwai ƙalubale da ita wannan gwamnatin za ta tunkara, musamman daga 12 ga 12 wannan dare. Ana ganin cewar kwamitin da aka kafa na karɓar gwamnati na jam'iyyar NNPP ya binciko abubuwa daban-daban na cefanar da wasu daga cikin kadarorin gwamnati da kuma kyautar da wasu daga ciki, wanda mun ga yadda kwamitin ya dinga bibiyar irin waɗannan kadarori don tabbatarwa da al'ummar jihar Kano za a dawo musu da irin waɗannan kadarori. Shin a ɓangaren wannan gwamnati, a matsayinka na wanda ka ce za ka dinga ba da shawara, akwai wata shawara da kake gani za ka bai wa Injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da irin waɗannan kadarori da kuke zargin cewar gwamnati mai tafiya ta cefanar da su ko ta yi wakaciwa tashi da su?
To, gaskiya Allah kaɗai ya san irin kayayyakin da aka ɗiba waɗanda gwamna direct da iyalinsa suka sayar a wannan jiha. Ina zaton yawan kayan sun fi gemunka yawa da sajenka ga baki ɗaya ka tara su. Wannan abin takaici ne. Kullum sai ka ji labaru iri-iri. Kullum kwanan duniya, ko yau ɗin sai da aka mana labaru cewa suna nan an shiga wannan ofis an kwashe kayayyaki, an shiga wancan gida an kwashe kayayyaki, ko ana ta rusa shi. Ofisoshin miliyan ɗarurruka an sayarwa da 'yan gata miliyan 7, miliyan 6. Makarantun da muke da su, irin jami'an nan da muka yi ta nan ta Daula, wacce take ɓangare ne na Kano University of Science and Technology ta Wudil, inda ake koya wa yaranmu abubuwa wanda muka kawo kwasa-kwasai na musamman, irin su steward ɗin nan masu ba da abinci a gidaje da ba da abinci a hotel da sauran wurare, da masu gadina da masu gyara ɗakuna a hotel da sauran wurare, certificate, certificate, diploma da digiri iri-iri da aka zo ake a wannan guri. Yanzu suna nan 'yan gata sun ba kansu, suna nan suna gini dare da rana. Duk da gwamna ya ba da shawara, ofishin gwamna, cewa da Allah waɗanda suke irin wannan su saurara. Amma ka san kuɗin banza, in dai kuɗi ne wanda ke ba na guminka ba ka samu, Allah Allah kake yi ka zubar da shi. Irin wannan ne Bahaushe yake cewa ban ruwan albasa ake cewa a ɗebo shi a ƙasa a zuba shi a ƙasa. Sun je su samu kuɗin banza, sun sai da kayan jama'a, suna canza abubuwa. Kayayyaki da aka sayar ga su nan ko ina waɗanda suke abin takaici, abin tausayi. Na ƙarshe ƙarshen nan shine da ake bamu labari, babban janareton mu na Aminu Kano a Murtala Muhammad Hospital, an tafi an je Nasara ne ko an je an yi gwanjansa. Ashe ma kuma kun ji labari. Abin mamaki, abin kamar almara, kamar da gaske. Akwai littattafai da na so tun lokacinmu, tirela biyu ne aka je, wanda ma suka ɗiba kenan, wanda aka gani sun bi sun tsarge shi, sun sayarwa da mutane masu yin gidan maganin sauro da shi. Wanda ma suka yi masa magana yanzu sun bugo suna cewa su ai ba su sani ba, tun daga ofishin aka je aka tsarge littattafai. Saboda haka su sun yi sun tarar da su ne ba a matsayin waɗansu littattafai a haɗa ba. Amma wanda yake magana ya ce ya san tirela ɗaya, ya san kuma wanda suka sai ragowar kayayyaki. Haka kayan gidan ruwa, haka kayan asibitoci. Ko a garinmu nan an je an ɗiba, na je jiya ne ko shekaran jiya, tireloli jiya suka je a asibitin Kwankwaso, sai da yara suka zo suka taru, an zo da kaya sun soma lodi, aka tsayar da su. Haka suke yawo duk inda ka sani ɗin nan a jihar, suna ta ɗiban ganima na mutan Kano, saboda su a gurinsu ganima ne, saboda haka su ɗiba su kashe gwamnati. Burinsu shine in gwamnatin nan ta zo, kamun ma ta fara aiki sai ta sai wa'annan kayayyaki. Burinsu shine sun ci bashi, kafin gwamnatin nan ta zo, da yawa daga cikinsu daga wannan watan da muke ciki za a fara yankan kuɗi, dama sun saita. Da yawa daga ciki yanzu basussuka da ake bi na bankuna da basussuka da ake bi na gida, bankunan da na waje, da mutane waɗanda suke sun ba da basussuka, Allah kaɗai sun ya. Kullum addu'a da muke musu shine addu'a ce ta alheri. Na san za su shigo da kyakkyawan niyya Kuma a irin wannan yanayi Allah sai ya taimake ka. Allah ya kawo gudunmawa ta duk inda baka zato. Sun yi niyya, sun yi tsari na ci gaba da ayyuka na alheri, manya-manyan ayyuka da ƙanana, taimakawa mata, taimakawa matasa, harkar ilimi, harkar aikin yi, yaƙi da ƙwaya da sauran abubuwa waɗanda suke damun al'umma a jihar nan. Duka na ga tsarin su gabaki ɗaya tsari ne wanda yake sai dai mu shi Allah kai mu gobe.
Idris.
Gwamna zai yi bayani irin abubuwan da isa rai zai yi. Saboda haka kuma muna fata al'umma su ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya kawo nasara, ayyukansu na alheri su tabbata, jihar Kano ta zo ta sake ɗaukar matsayin darajarta wacce muka santa da ita, wacce muka bata da wannan daraja a wannan jiha ta ta Kano.
To, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akan wannan gaba ta ƙalubale da kuke yi na dangane da yanyanka gurare da kuma cefanar da wasu gurare. A koda yaushe gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje idan ya tashi yana batun cewar ba shine farau ba. Har yake kafa shaida cewar duk waɗanda suke ƙalubale, musamman Kwankwasawa, sa iya zuwa samu tsohon gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ga maciji ba a nuna ja. Ina batun zargin da suke na cewar ai ba su ne suka fara yanyanka gurare ba ko kuma cefanar da su ga wasu da ake kallon sa a cikin kunshin gwamnati?
Ina son tabbatar maka da cewa tun da ake jihar Kano ba a taɓa yin ta'asa an yi ta'adi kamar yadda ake wannan karon ba. Ina so in gaya maka, ni Rabi'u Kwankwaso shekara ta 8 ina gwamna a jihar. Na farko, ban taɓa ba da izini a shiga wata hukuma ta gwamnati mu ɗauki guri, a ce a ɗauki guri ko a ba wani ko a sayarwa da wani ba. Ban taɓa yi ba. Duk da ni shekara ta 8 kuma ina da kwamishinan ƙasa. Shi nake gaya mutane, idan wani kwamishina na ban sani ba ya je ya yi wani abu wanda ba daidai ba, idan Abba ya zo yana son ya gyara, ya haɗa hasu, kar ya ware ko ɗaya. Duk wanda aka ce na Kwankwaso ne ya bayar lokacinsa. Ina fata a cikin yarda Allah su ga gwamna suna ji, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su fara ta kan ma na kayan Rabi'u Kwankwaso. Kuma duk garin nan ina maka ta mahaukaci, duk duniya ba wanda zai je ya ce a'a, na zo na ce da shi ga wata ƙasa can ta Rabi'u, a je a saya. Akwai wanda aka yi bincike irin na su Kwankwasiya amana daban da rahoton EFCC ta kira ni. Na je na gaya masa ce nima wanda yake sata a wannan wuri. Muna son gaya maka duk binciken da za a yi an yi, babu wani ma'aikacin gwamnati ɗaya da aka kama shi da laifi. Dama magana ce ta mun karɓi kuɗin 'yan fansho an ranta, kuma ina ne suka ranta? Housing ne suka ranta? Suwaye suka sayar? Investment ne suka sayar? Suwaye suka ba da rance? Su 'yan fansho ne. Aka yi wannan aiki ga baki ɗaya gama da alkawarin ko dai za mu tafi mu sayar da gidaje mu biya su kuɗin da muka karɓa da riba, ko kuma mu ɗebi gidaje mu ba su da sunan cewar wa'annan gidaje su ne daidai kuɗin da aka gina, kuɗin aka gina gidajen. Haka muka rabu da su, ba mu tafi ba kuma sai da muka ɗebi gidaje ga baki ɗaya muka ba su. Rigima ɗaya da aka samu shine ni ne na ce da su, na ba su shawara, ku ba su rukuni ɗaya, ba a ce guda 10 can an gama, guda 30 can an gama, guda 20 ba, yadda ma za su kula da shi matsala ne. Ba sai ya kasance a rukunin na akwai wasu da ba a gama ba. Wannan gwamnatin da ta zo, 'yan fansho suka ce oke, to ga gidaje ba a gama ba waɗansu, ko dai ku zo ku gaya mana ku gama mana, ko kuma ku ba mu a cikin wa'ancan wa'anda aka riga aka gama. Duk suka ce ba za su yi ba. Shi ne fa rigima fa. Daga ƙarshe dole EFCC ne na fara gaya musu nisa, to ga kaya nan mu wannan gidajen a biliyan 35 a wannan figure ɗin ma gurin EFCC na fara gani total kuɗin da muka kashe a wannan. Kuma rance ne muka yi a wajen su, mafiya yawan kuɗin dama na gwamnatin jihar Kano ne. Yan kuɗi ne kaɗan, na manta ko biliyan da muka karɓa a wajen su yan fansho, yan ƙalilan ne wanda muka ba su rukunin gidajen su a gurin. To yanzu EFCC ta sa a biya wa'annan rukunin. Yanzu muna nan muna ji sai rabo suke ta yi na yan uwa da abokan arzika. An yi an gama, kowa shi kenan gidaje na baya. Shekara 8 ko bulo ɗaya bai sa ba. Shekara 8 ba wuta, ba ruwa, babu komai.
A waɗancan
A wannan gidaje da aka yi. Sai dai kawai ba zai taɓa su ba illa a je a sayar da kuɗi kawai a kawo masa. To ina so in daɗa jaddadawa cewar Mu gwamnatin da muka yi shashashen gwamnati ko ta iyali ko ta son zuciya. Saboda haka wanda suke wannan zance suna yi ne kawai sun sani Rabi'u Kwankwaso bai taɓa ɗaukar mita ɗaya a jihar Kano. Kai ko wannan da muka yi na wannan abubuwan, abin da muke shine a yi a taimakawa al'umma, a yi birane, a yi abubuwa mutane su samu aiki, wanda kuma shine tsarin da na gani wannan gwamnati mai shigowa ta yi, kuma muna addu'a Allah ya ba su nasara.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a lokacin da ka gabatar da gwamnatinka a baya, ka raba wa mata tallafin naira 10,000 10,000 domin su dogara da kansu. Kuma a wannan gabar da wato ka kawo Abba, shi ma ya zo ya raba fama-famai wa matan wanda aka saka musu 100,000 100,000 kan cewa za a ba su wannan jari. Kuma ana ganin cewar kamar hakan ba za ta kasance ba, kasancewar wai yadda kuka fito kuna neman ƙuri'un al'umma saboda wato ku samu ƙuri'un nasu kamar yadda suke faɗa.
To ai duk wanda yake Kano ko yake Najeriya ko san me Kwankwaso ya san ba yaudara. Ai ba ma yaudara. Duk abin da muka zo, abin da yake zuciyarmu shi za mu faɗa. Niyyar wannan gwamnati mai shigowa shine ta cika wannan alkawari. Kuma ni na tabbata za su yi baki iya iyawarsu duk da wannan masifa da aka riga aka bari. Mutanen Kano suna gani dai wannan beraye. Akwai wani ma wanda nake gani yana magana, ina cewa har kifin gidan gwamnati da aka tattara. Duk iya jin Hausa na sai da faɗi wata sunan wani kifi da ban taɓa jin ko kusumbo ne ko wane ne. Wayan ɗauka ana ɗiba ana tafiya da shi. Kisa abin duniya baya ɓuya. Mutanen nan labule ne, kujeru ne, kafet ne, ko ina ne, rushe gidaje, kuma duka abubuwa ne wanda ake yi na yi wa kai kawai su kansu suke wa. Saboda haka ni dai abin da na sani, gwamnati tun da lokacin da za a yi wannan an gaya min, na san za a yi da wannan, na san an yi wannan fom, abin da kika faɗa haka ne, kuma shine niyyar gwamnatin jihar Kano mai shigowa, kuma mu taya ta da addu'a Allah ya ba ta dama. Duk da wannan masifu da aka zuba jihar Kano a cikin shekara 8 ɗin nan, muna addu'a Allah ya ba su dama su yi wannan, ba ma wannan ba, duk abin da suka rubuta za su yi wa al'umma. Amma ina daɗa tabbata miki cewa wannan gwamnati dina za ta yi ta tabbatar da cewa ta taimaka, sun taimaka a mata. Saboda mu mun san muna jin labari lokacin zaɓe, mata da yawa an tafi aje a ba su atamfa, a ba su taliya, a ba su kuɗi, duka sun yi, sun ce 'ya'yansu suke so su yi karatu, so suke su je su haihu kyauta a asibiti, so suke yi a yi kaza, so suke a daina shan ƙwaya, so suke a samu aikin yi. Duk mun ji wannan labarin. Kuma ma babban ji shine mun ga ƙuri'a, ƙuri'a sama da miliyan 1, miliyan da dubu goma sha tara da ɗoriya. Anan nake tara PDP nasara murna, na ga ta sami ƙuri'a 15,000 a gwamna, wanda kuma ina ganin sun yi ƙoƙari da aka sami wannan manya-manyan ƙuri'u a wannan
Rabi'u Musa Kwankwaso, kwanakin baya an rahotanni sun tabbatar da cewa an yi wata ganawa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Paris. Bayan ga nan kuma an hangi yadda aka ganka a jihar Neja da ma jihar Kaduna, inda ake shirye-shiryen ko in ce dab da miƙa mulki, wanda wasu ke zargin cewa wai akwai wata alaƙa ko akwai wani shiri tsakaninka da jam'iyyar APC a mataki na ƙasa.
To, ai da wata alaƙa, ai da daga nan Kano za a gani ko? Tunda da yanzu siyasa ko ina an yi, ta nan Kano ce ma tafi zafi. Ni ba ni da wata alaƙa da APC. Amma abin da na gane a irin wannan zamani, ka san komai shekara ko ka shekara 1000 a duniya, wanka shekaru ba mamaki ka koyi wani abu. Abin da na gane yanzu ɗin nan shine ɗan adam ya yi ƙoƙari ya kasance yana inda yake da daraja ko inda ake ganinsa da daraja. Na yi PDP, ba a ganin mu da daraja. Na bar APC, PDP, mun shiga APC, muna neman daraja, ba a ɗauke mu da daraja. 2011 kuna gani har Jonathan ya mulkin sa ya gama gabaki ɗaya, ma sai da bai ba Rabi'u Kwankwaso ko wani wanda yake son Rabi'u Kwankwaso. Ministoci biyu aka bayar a jihar Kano. Ma'aikata ga su nan, mai ba gwamnan president shawara, masu waye, chief executive waye, sai dai gansu kur.
Haka muka bari muka zo muka shiga APC. Duk abin da muka yi gwamnatin APC, mu muka zo muka ga gwamnatin Buhari CPC ta san yadda ake ci wani zaɓen ƙasa. Su Bola Tinubu da ka faɗa, su sun san yadda ake ci da 'yan jam'iyyar su can a makala a Lagos kusa da ruwa. Ai ba su sani ba. Mu biyar ɗin nan mu muka zo muka koya musu, muka nuna musu yadda ake zaɓe na ƙasa, muka haɗa su da ƙasashen duniya, muka haɗa su da 'yan kuɗaɗe yadda muka san masu su, muka nuna musu, muka nuna musu hikima, muka matse shugaba. Ka tuna fa Jonathan da izo garin nan, Allah kaɗai san duk tallansa da lacca ɗinsa akan Kwankwaso yake ta faɗa. Ya ma ruɗe ga baki ɗaya. Bugu ɗaya da aka yi na zaɓe ya je saranda kafin ma a faɗi ƙuri'a ma ya yi wa Buhari. Ai ba su suka yi ba, ai 'yan gata ne kawai. Ita ma nan kaga guri ne wanda ke ba daraja. Ƙuri'a 1,900,000 da ɗoriya muka samu, ba taɓa samu ba tarihin Najeriya. Shekarar sa nawa yana takara a nan? Ba bai taɓa samu wannan ƙuri'a. Aka ɗauka aka ba shi kyauta, ba wanda ya kawo da naira ɗaya a Kano. Amma ana cin zaɓe, munafukai wasu daga Kano, na jin mafiya yawansu daga nan suke, daga waɗansu gurare. Aka je mai aka gaya masa, suka wanke kansa. Shi kenan mun zama makiya. Ko yaushe aka yi tsiyar, ko aka yi kiyayyar, ko kafin a yi zaɓe ne, ko ranar zaɓe, ko bayan an faɗi sakamako, har muka yi muka gama. Ko masinja wannan gwamnatin ta Buhari shekara 8 har shekara 16 kenan a gwamnatin tarayya, ba wanda ya taɓa yi mana tayin wani abu. Yanzu kuma mun zo mun shiga, mun ɗauko jama'iyyar, mun tafi mun yi talla, duk abin da za mu yi mun yi. Waɗanda ma suka zaɓi APC ma a wasu guraren yan NNPP duka korarsu muke. Mun kori na Delta, mun kori na Ogun kwara, yanzu nan ma shugabannin sababbi suka bana. Haka kuma za a yi duk waɗanda suka yi mana ba daidai ba, suka je suka haɗa kai da wata matacciyar jama'iyya, sai mun hukunta su.
Na Masari.
Ina zuwa da ai ba a zo ba tukun. Amma wannan ni ban nema ba, su suka ce da tikiti da komai na je. Sun ɗan siyasa dole ba sai ba dole ka yi an ce ka zo ba dai magana ba ce ka faɗa da kunna yana ni da baki ka kuma mu ji, ko ba haka ba? To mun je mun zauna mun yi an tattauna, suna so a samu wani yadda za a yi wani aiki. To amma babban abin da sa nake baka wannan jawabi, ka duba irin wahalar da muka yi wa can. Da yake duniya ka san rashin adalci, mutane da yawa ga su nan da girma amma ba su da adalci. Amma wannan ba mu taimake su ba, sun ce a zo a yi magana. Shi kenan za a yi magana, kuma an yi magana, za mu ci gaba da tattaunawa. Ba wani abin da aka yanke ba, za mu ci gaba da tattaunawa saboda mu 'yan siyasa ne. Bola Tinubu kowa sani, na ma faɗa tun kafin a yi campaign, tare muka fara SDP da shi, PF ma tare muka yi lokacin Shehu Musa Yar'adua, tare muka yi a 1992 muka zama 'yan majalisa, shi yana Senate, ni na deputy speaker House of Reps. Tare muka yi sun zaɓen Abiola, zaɓen Shehu Yar'adua, tare muka zo muka yi gwamnoni tare da su. Muna ma duk sanda kuka kamar 'yan jaridan nan ne naku, wani ya fi wani shekara, amma dai 'yan jarida ne sai ku ta tafa kuna tsalle kuna dariya. In kai wani kai wasa sai a shari'a a gudu duk ta, amma ba ta wai ya zagi da jin daɗi ne, abokai ne. To duk wannan abubuwa ne waɗanda suke an yi, ba wai ba mu san kanmu ba ne. Amma babban abin da na sani bambancinsa da su wa'annan shugabannin guda biyu shine shi gogaggen ɗan siyasa ne, ya san siyasa, kuma wanda ya san siyasa, wannan zaɓe da aka yi yana neman inda zai inganta mulkinsa da daraja. Ai a nan ne za a gane ƙaryawa da gaskiya. Wa'anda suke na ƙaryar, wa'anda suke duhu masu abin kunya da suke yawo da shi, za su sha mamaki, saboda su za su ga za a yi da su. Shi ko ba zai so wa'anda za a zo dagula musu waju su zo a rinka kallon su a matsayin mutane marasa daraja, barayi masu sunkawa da sauran abubuwa irin wannan, ba za su so ba. Abin da suke so shine ina masu daraja, saboda su wa'annan su kaɗai ne fa su san meye darajar ko Rabi'u Kwankwaso ko Kwankwasiya ba. Su wannan makiyan na gida da yan uwansu da waɗansu gurare. Amma an banda su, duk ƙasar nan an ɗauka an yarda cewar babu wata tafiya wata take mai tsafta kuma ta gobe, musamman a gurin matasa maza da mata, kamar wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya da kuma tafiyar mu ta NNPP.
Saboda haka wannan kira da aka yi, an je an zauna, kuma za mu ga abubuwan da za su fito a kai. Amma dai abin da muka sani shine duk wani abin da ya zo, in dai na a taimaka wa Najeriya ne ta ci gaba, za mu duba kuma za mu ɗau mataki.
Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, an duba shekara 8 bayan saukan ka mulki, an samu canjin tarbiyyar matasa a jihar Kano, wanda a wancan lokaci a samu su da ayyukan yi, wannan lokacin ana ganin ko rashin aikin yi, sara suka, ƙwace waya da sauran wasu abubuwa da ke tasowa, da kuma tallafawa mata wanda suka ba da gudunmawa a wancan lokaci, da zawarawa da aka ware wani kuɗi da ake aurar da su a yi musu kayan ɗaki da sauransu, wanda kila ana tunanin shi ma Abba idan ya zo za a tallafa ma wannan matasa a samu musu aiki, da kuma waɗannan zawarawa da ba su da guraben da su samu shiga a tallafa musu.
To ai duk wanda ya san tsarinmu na Kwankwasiya ya san haka ake. Ai su wa'annan ai sakin layi suka yi. Kuma in dai ka saki layi na tsarin na Kwankwasiya, ka shiga matsala. Yanzu kaga gwamna na Niger da yake mai hankali ne. Ai gayyatar mu ya ce mu je mu yi magana da shi. Da daddare mun zauna da shi da tsohon gwamna mai mun ce ko mai tafiya da mai shigowar, duka mun zauna da su. An ba su shawarwari. Haka muka zo aka yi taro, babban taro, aka cika ɗakin taro. Suka ba mu dama muka yi magana a matsayinmu na shugabanninsu ko yayyensu a cikin wannan tafiya, a tafiyar siyasa da kuma tafiyar da gwamnati. Tunda mu shugabanninsu ne, duk wannan abin da ya fara zai fara, wanda za su fara gobe. Ni kuma 1999 na fara wannan. Daga 1999 zuwa yanzu wajen shekara 24. Saboda haka mai hankali sai ya saurari mutane, wai a wannan ramin da ka sa hannu an cije ka ne ko kuwa ka kamo gwal ka ɗebo? Wancan ramin da kaga za ka iya gane cewar ga guri ga maimakon sai ka sa hannunka an yanke maka yan yatsu ko hannun ga baki ɗaya. Kaga ka koya ke. Duk wannan abubuwa ne masu hankali suke koya. Amma da yawa mutane, musamman abin da muka gani a wannan jiha, ran da suka samu gani suke sun fi kowa iya. Suka zo wannan layi da ya kawo su da ƙuri'a ba iyaka. Mun cinye State Assembly gabaki ɗaya 40, House of Reps 24 gabaki ɗaya, sanatoci uku da gwamna, har da shugaban ƙasa da ƙuri'a kusan miliyan 2. Amma suka saki layin gabaki ɗaya suka shigo da gaba. Kaji mai talla da zai tallata manufa da sauransu ya aje kayan tallan yana faɗa. In ban da mahaukaci, saboda Allah, saboda Annabi, waye zai wannan? To yanzu gashi shekara 8 ta iska. Yanzu wannan 8 ɗin daidai take da mafarki, ka kwanta da daddare gari ya waye ka farka. Duk ta wuce kwata-kwata. Yanzu sai tarihi, kuma tarihi na banza wanda yake ‘ya'ya da jikoki ma wanda duk ya jingina ga su sai ya ɗebi wannan baƙin tukunya.
Your Excellency, a zo cikin kalamanka ka fara da wani jawabi dangane da tashin tashina da aka samu a cikin gari. Wasu zarge-zarge da ake ya nuna cewar wala Allah masu wannan aika-aikar wasu al'umma ne waɗanda aka belin su daga gidajen kaso domin su kawo tarnaƙi a zamanin zaɓe. Baya ga wannan, akwai wani jawabi da ake daɗa yi a halin yanzu cewar gobe za a rantsar da sabon gwamnati. Ana jin tsoro ko irin wannan al'ummar za su fito don su gogawa sabon gwamnati baƙin jini ta hanyar buɗe shaguna ko ɓallewa ko dakawa ga kayan al'umma. Akwai wani jan hankali da kake da shi ganin cewar ka tsame mabiya Kwankwasiya daga cikin wannan tashin tashina?
To na farko dai, duk wanda ka ga yana yin wani abu na banza irin wannan ba ɗan Kwankwasiya ba ne. Farar riga da jan hula kowa zai iya saya isa. Kuma mu mun yarda dukkanin magoya bayan mu mutane masu mutunci, masu daraja. Shi yasa tun lokacin da muka yi gwamnati ba mu da irin wannan 'yan daba masu yin kaza, masu yin kaza. Dukkaninsu an kama su, an tsabtace su, an ba su aikin yi, sun zama mutane masu daraja, masu mutunci. Sanda za mu fita babu wani mutum guda ɗaya da muka sani a jihar Kano, kowaye wanda ke sai da ƙwaya, ko Inyamuri ne kai, ko Bahaushe ne kai, ko Bayarabe. Tuni mun ka ɗauki mataki a kansu. A sanin babu wani guri da aka ce gashi ana sai da ƙwaya ya gagara, kowa yake sayarwa, sai an ji an ɗauke shi. Kuma yanzu ma ina ganin wannan gwamnati haka za ta yi.
Dukkanin wani abu da kake gani na waɗansu yara, wasu masu rashin mutunci, ai wargi wuri shi kai. Kana da gwamnati, gwamnatin kirki a jihar Kano, kana da goyon bayan mutane miliyoyi. Kana zaton in ba dan wannan injinan da suka zo suka sa da kuma rashin mutuncin gwamnati ba, ai babba sai ya samu kuri'a kusan miliyan 3. Ai dai har za a kai aka je waɗansu guraren kuma za a fito da kaya ba sai a za. Duk wannan shi yasa aka ƙare a wannan miliyan 1,019,000. Saboda haka gwamnati na tabbata za ta ɗauki matakin da ya kamata na tabbatar da cewar an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali gobe. Amma mafi mahimmanci ba su ne 'yan Kwankwasiyya. Ba za a kawo za a rantsar da Abba su ƙyale wani ya kawo rashin mutunci. Ba za su yadda ba. Inda ake yin tururuwa za a fito don ka fito yawan kunan yan guda 1,000 ko 2,000. Tuni za a je kama isa maka ba za ka tafi ka je ka yi. Ai gobe fitowar da za a yi, al'umma za su fito kamar yadda aka saba. Kuma wannan guri da muke da shi na cikin stadium guri ne dama ba ma zai ɗauki al'umman ma da ake. Kaga yadda aka yi 2011, gurin nan cikar da ya yi ta yi yawa. To amma yanzu ka duba yanzu wanda suke da NNPP sun shigo, 'yan Kwankwasiya na waɗansu jihohi sun shigo, mutane daga ƙasashen waje sun shigo, mutanen jama'a kuma na Kano sun daɗa ƙaruwa, masoya sun daɗa ƙaruwa. Saboda haka mutane da yawa su. Kira da zan yi kawai ga al'umma shine, da Allah da Annabi, musamman 'yan Kwankwasiya, na farko su kula sosai ko za su ga wani ɓata gari sun shigo, musamman a mutanen da aka gayyata wanda suke manya. Mu da ma tsarin mu ai tsari ne na daraja, na mutunci, na ladabi da biyayya, kuma da ma wannan shine farko. Saboda haka ba ma sa ran wani abu zai iya faruwa gobe. Cikin yarda Allah za a yi taron lafiya, za a gama taron lafiya. Kuma yawan ma ai ya wuce ma wani wasa. Kai na jin baka gane, kaga ko tafiyar mu da muka shigo kwanan nan daga Kaduna, wasu yara suka ce za su tare musu, wani ma waya yake ma wai mu biyo ta Madobi. Na ce ni ne zan biyo ta Madobin saki hanya in ba wani tarkace a Kano? Daga nan ma niya ne gwamnan Government House din ma, banda na san mu ne za mu ci zaɓe. Government House za mu wuce mu je mu kamo gwamna. Ina yan sandan suke a Kano? Ina sojan suke a Kano? Guda nawa ne? Kuma guda nawa za su harba sun fito? Kuma da yawancin su ma ba yaran mu ba ne. Ina suke wanda suke rai? Duk yawancin wanda suke mejo yanzu da saka lieutenant da sauransu, duk yaran da muka sa a soja. Saboda haka ba mu da wata matsala na wani zancen gobe. Gobe za a yi taro, mutane za su yi mamaki. Kuma za mu sa allo-allo na kallo kamar na talabijin a gurare daban-daban, wanda ba ma sai ka shiga gurin stadium. In ka je ka ga taro yawa, ka dawo ka zo ka zauna, duk abin da ake yi za ka gani. Kallon wannan ma na ciki ya ma fi ka je kana kallo a cikin stadium ɗin, domin za ka guri zai zafi, domin wato wani abubuwan da ake idan ka ba zai kallo ba, shi wannan masu kyamara suna ta zazzaɓo maka gurin da za ka gani ka ga komai cikin jin daɗi. Kuma ma za a yi a Arise TV, za su yi awa 2, ina jin daga ƙarfe 10 ne zuwa 12, za a nuna dukkanin fareti da gaida in za a iya yin fareti saboda cikowa za a yi, za a nuna dukkanin wannan tsare-tsare live. Kana gidanka ma sai ka zo ka gani. Amma dai matasanmu wanda suka riga suka yi harama, don na ga wani, ni ban san ma Kwankwasiya akwai rawani ba, sai daga kotu jani Gandu ne ya rataye wani rawani, wannan ga yadda za su yi. To kuma ya ne dai mutane, abin da muke so shine magoya bayan mu gobe duk inda suke su yi murna, su yi farin ciki, su gode wa Allah, su yi addu'o'i. Dukkanin tarkuna, tarko tarko da wa'annan mutane suka kakkafa, Allah ya ba wannan gwamnati damar murkushe wannan tarko, kuma ayyukansu na alheri na gyaran Kano, dawo da darajar Kano tun daga kan kujera ko ofis ɗin gwamna da aka riga aka wulakantar, so muke mu dawo. Domin da yawa mutane da suke nan san irin kunyar da muke ji mun fita waɗansu gurare a kan waɗansu abubuwa na kunya da gwamna shi kansa, iyalinsa da sauran tarkace da suka yi aiki da shi suka jawo mana a jihar Kano.
Girma sanata, kafin mu je ga Kabara, kamar kai maganar cewa a wannan gwamnati an yi badakala ko kuma an samu barna iri daban-daban, kuma kuna magana gyara. Misali, Ya ka kasance ɗaya daga cikin wanda za su ba da shawara, ko kuma idan a ce za ka ba wa zaɓaɓɓen gwamna shawara wanda za a rantsar gobe, shin a gyaran da za ku fara a jihar Kano, wani ɓangare ne kuke ganin ya fi lalacewa kuma ta nan za ku iya farawa? Kuma shin anya ba za a iya cewa gwamnatin taku za ta tafi ne a gaba ɗaya a batun ɓarna ba, ba za ku kawo wasu sabbin managartan abubuwa da kamar mutan Kano za su amfana da su ba?
Ai kusan duk ɓangaren da ka sani sai an kawo gyara, amma babban abin da za a yi na gyara shi ne ɓangaren tsaro, saboda sai an samu zaman tsaro ma mutane za su fita su je su yi walwala, su wasu harkoki. Gwamna zai ɗau mataki, kuma na sani ga abin da na gani a program, gobe in Allah ya yarda zai je ma Kiru ya gano wannan makaranta, zai je ya ganta, zai ga makaranta ta SAS, SIS ko ta Kaduna, zai ga nasu school, zai ga gidan ruwa, zai je ya yi wa 'yan uwanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya addu'a, kuma zai je asibiti domin muna da labarin wuta ma babu ita asibiti. Zai je ya gani, kuma muna fata zai ba da umarnai na abubuwan da za a gyara waɗannan abubuwa. Saboda haka kaga in ya je Kiru, kaga yana gaya mutane za mu je mu yaƙi da ƙwaya, da ya masu shan ƙwaya da kuma sauran miyagu waɗanda suke shigo da ita suke sayar da ita. Mu a tafiyar Kwankwasiya babu wani mutum komai girmansa, balantana mu ba ma in ka shiga harkar ƙwaya, wallahi ka shiga uku. Dole sai an ɗauki mataki a kanka. Maƙi ne kai na ƙarshe, da kai da wa'annan wanda suka yi gwamnatin nan layin ku ɗaya, maƙiya ne na al'umma. Saboda haka dole za a ɗauki mataki na wannan ƙwaya. Za a haɗa da su hukumomi daban-daban, 'yan sanda, jami'an tsaro da sauransu, duka za a yi wannan aiki. Za kuma a harkar ilimi, za a taimaka wa mata kamar yadda taimaka, za a taimaka wa duk irin waɗansu abubuwa da suke muhimmai waɗanda muka yi wancan. Duka wannan tsari ne wanda gwamna ya tsara shi, ko muna fatan mutane gobe za su saurara su ji shi sosai da abubuwan da zai faɗa da niyyarsa ta alheri. To da ya gama kuma sai ta addu'a tarakuna da suka kafa na mai shigowa, tunda duk wannan sace kayan da ake yi ai ba wai dan a samu wani abu ba ne kawai, ya kar a yi nasara. Saboda aka yi nasara su ba haka suke so.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a raɗe-raɗi na bayyana cewar akwai alkawarin kujerar sanata da aka yi maka wanda sabon shugaban ƙasa, minista aka yi maka wanda tsohon, ai, sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Yaya wancan raɗe-raɗi yake?
Me ra'ayinka? In karɓa ko kan karɓa? Abin da nake so mutane su gane a irin wannan abubuwa, ai darasi ne ko? Yanzu ga wancan muka taimaka nan a PDP da APC suka hau, duk suka yi shirmansu suka tafi, ba su kira ni ba. Amma yanzu wannan ga ya kira ni haina raɗe raɗe, tunda ka ji kuma daga bakin ɗan jarida za ka ya jiyo wani labari. Saboda haka muna nan muna jira, za su je su yi tunani, za mu je mu yi tunani. Amma dai abin da na sani dai shine suna so a yi aiki da su da nufin cewar a daidaita wasu matsaloli na harkar abubuwa da yawa waɗanda suke ƙasa suke cikin ma jam'iyyar kanta APC ɗin. Kuma wannan duk abin da yake nunawa shine mu yi godiya ga Allah, kuma mutane su yi koyi su yi darasi. Yanzu dai ga wannan mutane, ku dubi kuɗin da suka sai da ƙasar jihar Kano kawai, tiriliyan nawa ne? Kasa ya wuce biliyan wani. Kuɗin nan kuma suna nan a gurinsu, ba mai ba gwamna ba wuta yake saya ba, ruwa yake saya ba, komai ba. Kuɗaɗe da aka karɓo daga Abuja da yawa an kawo a report ɗin nan duk sun ɓata. Kuɗaɗe da ake ɗauka na haraji, harajin ma an ɗauko wani abu wai shi consultant, ga wanda gwamna, 'ya'yan gwamna za su ɗiba, ga wanda 'yan mutanen su 'yan consultant za su ɗiba, ga kuma ɗan abin da za a zuba a asusun gwamnati. In ka duba shekara 8 na ɗebe ɗeben wannan kuɗaɗe, ina aka kai su? Gama kuma duk wannan kuɗin da suka tara ba zai iya sai musu daraja ba. Shi da abin da ba su gane ba. Yanzu ni ba ko kobo, Tikiti na ma aiko min da ita haka da hotel da komai, na je na cika jina na dawo.
Dama kamar ana zargin cewa fa sanata za ka iya bin su cikin jam'iyyar APC.
Saboda haka Ai ba su kawo wannan zancen. Duk zancen da aka yi kowa ya yarda. Ai magana ta Rabiu Kwankwaso. Kasa a hankali a hankali kullum gaskiya fitowa take, haka ƙarya ana gane ta. Da yawa sun gane cewa Rabiu Kwankwaso ya ma shiga gurin. Ku ba kuna duba social media ba ne? Tun da aka ce na tafi Faransa ɗin nan, kun ga ko gyaran da ma shi gwamnan shugaban da kira ne ya canza arewa. Waɗansu ba sa duba abin sani ba. Ai wannan ita ce maganar, ba wai maganar NNPP suke ba, maganar wani mutum suke ba, magana suke Rabiu Kwankwaso ya za ka yi ka shigo ka wanke wasu abubuwa wa'anda suke wasu ka zuba datti. Ita ce kafa kawai maganarsa. Saboda haka muna nan muna jira ko mu ga yadda abubuwa za su kasance.
To, Your Excellency, wai duk ma ba wannan ba. A galibi talakawa musamman a jihar Kano sukan yi wani zargi cewa duk waɗannan abubuwan da kuke ta ƙoƙarin faɗi in faɗa tsakaninku da jam'iyyar APC a jihar Kano, suka ce bakin ku ɗaya da Ganduje. Musamman a batun zaɓe, suka ce wannan shine dalilin da ya sa ya yi wa sarere har kuka ci zaɓe, don an jiyo shi yana wata kalma cewa da ka je uban wani ya dake ka gara ka da gida uban ka ya dake ka. Wannan zargin mutane suna ta yinsa tun makan a yi zaɓe, Your Excellency.
To, ka san da abin da Rabiu Kwankwaso yake ciki labari ne, ba irin abubuwan da ba a faɗa ko mutane za su ci gaba da faɗa, amma akwai magana za a faɗa da ta kama da haka take, ko magana irin wannan an faɗa ka san ba haka take ba. Akwai maganganu da yawa da aka yi wa'anda suke in ka ji ma sai ka yi dariya a cikin irin tsarin da aka yi magana. Mu da abin da muka sani shine shekara 8 ɗin nan wannan gwamna da muka yi wa aiki 2015 ya ci zaɓe kyauta, ya shigo ya kawo gaba, to ga gaba inda ta kai shi. Yau ɗin nan duk inda yake ba zai kwana bacci ba, zai yi bacci. Yau ɗin nan duk inda yake kuɗinsa da suke gabaki ɗayan ka tara kuɗinsa, in aka ce ya kawo ya koma abin da yake an ban masa 2000 da ya shigo 2015, in naira 10 ce ya zauna da wannan naira 10, amma zai samu mutunci. Na tabbatar maka da zai ba da wannan kuɗi duk ko tiriliyan nawa ne. To kuskure ne kullum ɗan adam, abin da muke gaya wa mutane shine ku kula, ku yi ƙoƙari kar ku yi kuskure. Kuskure ɗaya za ka yi sai ka ɗauko abu dubu kana neman ka rufe shi ya ƙi rufuwa, kamar yadda muka gani a halin yanzu. Wannan mutanen da za su ji naira 10 za su sayi shi, domin ko mahaukaci in ne samu mai daraja kamar zai fi sansa da a ce a bashi mara daraja irinsa. Saboda haka abubuwan da suka faru a cikin wannan shekara 8 darasi ne, amma na son tabbatar maka da cewar irin wannan maganganu kamar ma ba su da wani tushe a ciki. Mu a gurinmu sun yi tsiyarsa sun gama kaf. Allah ya kawo ƙarshen su a jihar Kano, kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda baki iya rayuwa a jihar Kano da su da danginsu ma sake dawowa mulkin jihar Kano. Kaji yan jarida sha suke insha
Your Excellency.
Wannan mutane sun taji.
A kwanakin baya kafin wannan rana kenan, an jiyo shi yana faɗa ya je buɗe aiki, ya ce ita fa dawo da wannan su suka yi suka jagoranta ka dawo, su ma za su ba na ɗan wani lokaci za su dawo. Ba za ku ɗan rangwanta ba domin watakila za a iya kwanciya bacci kamar yadda ka faɗa, kuma nan da shekara 8 ko 4 shi ma ya ƙara tsaye da ɗan takara ya dawo?
To ai ni dai da ɗan takara shi dai na farko ka san dai ba zai dawo ba a wannan tsarin, kuma duk wani danginsa da zai sa ai kaga abin da ya faru a Dawakin Tofa House of Reps, duk dukan da aka yi wa wannan ɓangaren ba saboda shi ne kar a ƙyale irinsa irinsa da jininsa ya kai labari.
An ce
Duk wannan abubuwan da aka yi a Tudun Wada kada a Dawakin ne a Dawakin Tofa, ai shi ne kawai dalili. Yaro ya kai labari. Wannan shi kansa ba darasi ba ne? Ai darasi ne. Kuma dawo dawo ai sai wannan shuka alheri, su kansa sun san ba su yi alheri ba.
Irin labarin da muke ji na zage-zage da mutane tun daga Government House har zuwa cikin garin nan, har kowace wadda ƙauye a garin nan, irin zagi da saboda ba wanda ba cuta ba. Duk wanda ka gani akwai ɓangaren zaluncin da aka yi masa. To wannan shine babban haɗari, kuma kullum muna gaya wa mutane kun duk abin da aka yi a rinka zama ana yin nazari. Yanzu ya gama, ya yi mafarkinsa na shekara 8, ya tashi, ya sai da kaza, ya sai da kaza, ya tara kuɗi, to ya farka, ga kuɗi ba mutunci.
Muna godiya ƙwarai, Excellency. A wannan gaba za mu tafi wata rabin lokaci, amma dai kafin sannan, Excellency, akwai kafin labarai da suka haɗa Nasara Rediyo, Abubakar Rano, Amir Abdullahi Kima, Jabir Aldan Abba da Yakubu Gina. Akwai Shehu Bala Kabara Arewa, akwai Aliyu Sufyan Alhassan daga Aminci, Idris Muhammad Abdu daga Express Radio, akwai Abdulganiyu Zakar Tunga daga Kana FM, akwai Fatima Aliyu daga Premier, akwai Bashir Sharfat daga Freedom da kuma Dala. Ibrahim Dan Masari daga Nan Masani daga Nagarta Radio, akwai Ibrahim Shehu da DITV Kaduna, akwai Kwankwasiya Reporters, akwai Shazali Salafara daga Aminci Radio, da akwai kuma Gida Gida TV. Bara Excellency ɗan kurkura nan gaba, Allah su ma da wannan gaba kaɗan.